Je wannan a Kano, sai ya zamana cewa hatta a harkar asibitoci wanda suke na gwamnatin tarayya ne, an ciccire 'yan arewa, an kawo Yarbawa an saka a shugabancin. Ɗaya daga cikin asibitocin shine asibitin ƙashi na Kano.
A ɗauka Bayarabe a cire ɗan Kano.
Yes.
A asibitin da ke Kano.
ɗan Arewa, yes.
A cire ɗan arewa a asibitin da ke Kano, a sa Bayarabe.
Kwarai da gaske.
Haka muka ji a makarantun ne, university university haka.
Waɗanda suke na federal government.
Haka.
To kaga kenan me ya rage wa ɗan arewa? So amma akwai ɗaya rukunin waɗanda da su ne ake haɗa kai a yi wannan. Su ɗin ma ya kamata gani da wane
ya ishi wani
ya isa wane tsoron Allah. Misali, ba waɗanda suka yi gaba-gaba a kawo Tinubu da ya wuce irin su Malam El Rufa'i, irin su Badaru, irin su Ganduje misali. Ai duk yanda kake ƙin mutanen nan sun yi rawar gani.
Sosai.
A kawo Tinubu. To a cikin waɗannan da na lissafa maka, abin da kaɗai zai hana su su fito su ce magana ta gaskiya ne, don saboda an sa musu sarƙa. Dukkanin wani wanda yake babban ɗan siyasa ne shi a arewa, ko shi wane ne, akwai sarƙar da Tinubu ya sa masa a wuya.
To.
Yanda na farko dai baka isa ka fita daga cikin APC ba.
Duk wani babba.
Na biyu, duk abin da za a yi maka da EFCC da ICPC, duk abin da za su yi maka na cin mutunci, baka isa ka ma fito ka ce a'a ba. Saboda da ka faɗa za a kulle ka, ko kai wane ne. Kuma ɗan arewa, na ƙalubalance su. Duk girman ka, ko kai wane ne ɗan siyasar da ke cikin APC yana
Wato zaman dole ne suke, zaman bauta.
Ai ba su isa ba. Yanda mu har mun mafi su, ni saboda me ina da yanci. Yanzu idan ka ɗauki misali, bari in faɗa maka ɗaya daga cikin, yanzu in ɗauki Nuhu Ribadu. Nuhu Ribadu shine NSA. Amma sai gashi an kawo wani an jona masa kishiya.
Bayarabe.
Bayarabe. Ƙarfin wannan ofis ɗin yana hannun Bayaraben. Shi Nuhu an bar shi da harkar siyasa. Amma maganar tsaro, Nuhu ba shi a ciki, ko yana so ko baya so, ba shi da wannan ikon. To saboda haka su ma ya kamata su gane abin da ya samu Nasiru El Rufa'i tabbas sai ya same su, sai ya cinye su, duk da tsoron da suke ji yanzu, duk dabarar su.
Su Ganduje.
Wallahi sai ya same su. Ah, Ganduje, duba wulakancin da aka yi maka, a sa ka kawai a tirke ka, a ce sai ka sauka. A sauka, da ya sauka kuma wa aka ba? Wa aka ba? Ka gani? To irin wannan. Sannan kuma maganar ita ce, idan ya dawo, ai already ana maganar cewar za a raba ƙasa, za a koma
Yanki yanki.
Yanki yanki. To, ya ɗebi harkokin duk da suka samu tattalin arziki an kai ƙasar Yarbawa. An ɗauki fada shugaban ƙasar ma an je an gyara ta Dodan Barracks da kuɗaɗen al'umma na ƙasa baki ɗaya. To, idan har da waɗannan tumakan da kake da su a Senate da House of Reps, in Allah ya sa suka zartar, to ai ka san cewar da an zo, ke arewa mai kika tanadar wa kanku? Ke arewa ina maganar kuɗin shiga? Ke arewa ina maganar tattalin arziki? Ke arewa ina maganar tsaro? Me kuka shirya? Maimakon kuma ku shirya ko da ta kwana a kun zauna kuna tumasanci. To kuma wane ne daga cikin talakawan arewa ma zai bi ku? Saboda an san da ku aka haɗa baki aka sa su cikin wannan bala'in.
Hajiya, masu fashin baki akan al'amuran siyasa sun zargi, sun yi hasashe cewa wato wannan gwamnatin ta riƙe duka wasu madafun iko waɗanda ke da alaƙa da samun mulki. Musamman ma'aikatar zaɓe, ma'aikatar shari'a, da ɓangaren tsaro, Duk yana cikin aljihun shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Kina ganin idan aka yi wannan zaɓen, ba za a yi amfani da waɗannan madafun iko a yi ƙarfa-ƙarfa a murɗa wuyan 'yan adawa a ƙwace zaɓen nan ba? Kina ganin alamar za a yi zaɓe wanda Turawa ake ce ma free and fair?
Ba za a yi zaɓe free and fair ba, amma sai 'yan al'umma ƙasa sun yarda. Abin da ya faru a Osun,